Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Shugaban kwamitin amintattun ƙungiyar tuntuɓa ta dattijan arewacin Najeriya Alhaji Bashir Alhaji Wazirin Dutse ya ce ko a jikinsu wai anya ku shi kakkausa gwiwarsu ba za ta yi sanyi ba. Duk irin baikensa da za a gani muddin akan makoma da fatan kyautatuwar rayuwar jama'ar yankinsa ne sai inda ƙarfinsu ya ƙare. Biyo bayan saukarsa daga kujerar gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello tare da yin handin oba ga Usman Ododo. Yanzu haka fastocin tsohon gwamnan sun mamaye wasu sassa na birnin tarayya Abuja domin neman maye gurbin tsohon gwamnan Kano Ganduje a shugabancin jam'iyyar APC. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya nemi amincewar majalisar dokokin jihar domin kirkiro cibiyar kula da cututtuka masu yaɗuwa mallakin jihar nan da nufin daƙile barazanar wasu manyan cututtuka masu laƙume rayuka cikin ƙanƙanin lokaci. Duka dai a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq dan uwa Rano ke muku sallama a cikin wannan shiri na Kowane Gauta da ya ƙunshi tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu bisa al'ada ta demokuraɗiyya kamar yadda sashe na 39 na tsarin mulkin ƙasar nan ya ba da dama. Har yanzu dai tana jika wai da Bahaushe kan ce kibiyar mahaukaci, labarin mataki da gwamnatin tarayya ke shirin ɗauka domin sauyawa wasu daga cikin hukumominta matsuguni daga Abuja zuwa Lagos shine ke ci gaba da ɗaukar hankali a da'irar mulki da sha'anin siyasa, wanda kamar yadda aka sani manyan ƙusoshin siyasa a arewa da dama suna ta ƙalubalantar lamarin, a yayin da wasu ke ganin akwai buƙatar a yi wa gwamnatin uzuri a ga hanzarinta a aikace. Ko da dai masu irin wancan ra'ayi wasu na musu kallon masu fargar jaji ne, domin a lokacin da suke cewa a yi wa gwamnatin uzuri, tuni ita gwamnatin ta yi riga malam masallaci tare da yin umarnin a aiwatar da wannan mataki na canjawa hukumar kula da filayen jiragen saman ƙasar nan matsuguni zuwa Lagos, tare da ɗauke wasu ofisoshi na babban bankin ƙasa CBN shi ma daga Abuja zuwa Lagos. Ko da akwai dalilin tunziri daga wasu manyan arewa bai wuci wannan ba, ganin cewa da da gaske babu wata ɓoyayyar manufa a ƙudurin gwamnatin tarayya ko shi jagoran gwamnatin, to da sun haɗo kan masu ruwa da tsaki tare da jin ra'ayi ko shawarwarin su kafin aiwatar da haka. To amma tunda har suka riga malam zuwa masallaci, sallar ma fa ba lallai su jira ba, kawai yinta za su yi ko da alwalarsu akwai lam'a. Tun a makon jiya shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta dattijan arewacin Najeriya Alhaji Bashir Alhatu Wazirin Dutse ya fara magantuwa kan wannan al'amari, domin a cewarsa makaho bai san ana ganin sa ba sai an zungure shi, duk da ƙalubale da ya fara sha na suka daga wasu takwarorinsa a arewan. A cikin wata tattaunawar baya-bayan nan da muka sake yi da shi, ya ce hakan fa ba zai karya musu gwiwa su ja da baya ba, domin aikin da suka ɗauka a yanzu amana ce ta talakawa wadda suke son samun amsar bayarwa akan ta ranar gobe kiyama. A don haka za su ci gaba da yin wannan fafutuka har zuwa numfashinsa na ƙarshe domin gyara makomar arewa.
Muna nan muna ta ƙoƙarin faɗakar da mutane. Na farko, jama'a al'ummar mu na arewa su fahimta kuma su yarda cewa akwai matsala, kuma su yarda cewa za su fito su ba da goyon bayan su domin gyara waɗannan matsaloli da suka yi mana yawa. Mu kuma mun ɗauki alkawari za mu yi abubuwan nan fi sabilillahi, za mu fito da abubuwan nan mu nuna jama'a, kuma za mu bi diddigi mu je wurin shugabanni wanda muke ganin za su iya taimakawa domin rage waɗannan matsaloli da suka damu arewacin Najeriya da 'yan arewa da 'ya'yansu, domin a samu abubuwan su canza, mu ma mu samu albarkacin wannan samun mulki da ake kira na siyasa, na jam'iyya, na kuma demokaradiyya. Allah ya sa kuma waɗanda suke da hakkin taimakawa su fito da waɗannan abu su yi mana maganin su, Allah ya sa su yi. Allah ya sa kuma mutanen da muke ta gaya wa abubuwan nan da suke damun mu, su mutanen jama'ar wannan ƙasa ta arewacin Najeriya, su ma su fahimta kuma su fito su fara canza halayensu. Ba za mu haƙura ba, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, in sha Allahu, kuma za mu ci gaba da neman goyon bayan su mutanen arewa ɗin su fahimta su canja halayensu domin mu gudu tare mu tsira tare.
Mai girma wazirin Dutse Alhaji Bashir Dalhatu, tsohon ministan lantarki da tama da karafa a tarayyar Najeriya kuma shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar tuntuɓa ta dattijan Arewa, Arewa Consultative Forum. Ana maganin ƙaba, Bahaushe ya ce sai ga kai yana daɗa kumbura. A gabar da jagororin Arewan ke wannan fafutuka, sai ga labarin yadda dalar Amurka ke tashin goron zabi a kasuwannin canjin kuɗaɗe. Kullum darajar naira ƙara karyewa take yi, talaka kuma na ci gaba da ɗanɗana kuɗarsa dalilin tsadar kayayyakin masarufi. Wani hasashen masana ma ya tabbatar da cewa nan kusa idan har gwamnati bata ɗauki matakin gaggawa ba, akwai yiwuwar dalar nan ta kai ₦2,000 kan kowace naira. Tarihi mafi muni kenan da za a kafa a fannin hada-hadar kuɗaɗe da cinikayya cikin wannan ƙasa wanda ba a fata. Amma abin tambayar a nan shine, shin gwamnatin ta ɗauko hanyar yin wani abu da zai kawo ƙarshen wannan matsala ta karyewar darajar naira kuwa? Wasu dai daga cikin masu tsinkaye da bibiya cewa suke ai gwamnatin ma ita ce kanwa uwar gami, tunda da zuwan sa kan gadon mulki shugaba Tinubu ya ce nairar ta je kasuwa ta nema wa kanta daraja, bayan kuma a zahiri a gwamnatance bai ɗauki matakan da za su ƙara wa nairar daraja ba, wato tabbatar da samun ingantacciyar wutar lantarki da farfado da masana'antu da kuma sarrafa kayayyaki ana fitar da su zuwa wasu ƙasashe fiye da yadda ake shigowa da su cikin wannan ƙasa. Matsala ta biyu sai yadda ake zargin wasu manyan 'yan kasuwar ƙasar nan da haɗin baki tsakaninsa da gwamnati domin ci gaba da ɗabbaka ɗabi'ar jari hujja. Kullum ana ci gaba da zuƙar jinin talaka ana ƙarawa mai ƙarfi ƙarfi, domin da yawa daga cikinsu an ce su ne suke yankawa kowane irin kaya farashi, kuma dole yadda suka dama haka nan za a sha, ko da kuwa ya zama cin ƙazamar riba ne ko kuma cin dare ɗaya da Bahaushe kan ce kumburin ciki. Yanzu da azumin watan Ramadana ya fara karatowa, da mafi yawa a irin wannan lokaci ne wasu 'yan kasuwar ke wasa wukarsu ba tare da la'akari da cewa watan rahama ne da kuma neman sassauci daga mahalicci ba. Tuni wasu 'yan kasuwa sun fara kira da a tausaya wa talaka, wanda a cewar Ilyasu Koki, ɗan kasuwa mai taɓa harkokin siyasa, akwai waɗanda suke yin aikin ƙwarai da ya kamata a yaba musu, duk kuwa da wasu a gefe guda na ganin cewa su ne ƙashin bayan ta'azzarar rayuwar talaka wajen yanke farashin kayayyaki yadda zai tsawwala wa al'umma a wannan nahiya tamu.
In ja hankalin 'yan kasuwa don Allah a taimakawa al'umma, musamman halin da muke ciki a yanzu. Yanzu idan kai duba da irin yadda Alhaji Abdullahi ɗan Gongola yake taimakon 'yan kasuwa ƙanana da manya, wato dole ne ka yaba masa, kuma sai dai mu ce Allah inganta dukiyarsa, ya ƙara masa arziki da lafiya da wadata. Yana taimakon al'umma haka kawai ya bushi iska sai ya fito da kayan abinci a haurabawa al'umma. Wannan irin waɗannan mutanen su muke nema. Kuma in yi amfani da wannan dama in yaba shi kansa jagoran 'yan kasuwa Alhaji Muhammadu Adakawa irin ƙoƙari da yake na taimakon al'umma, da ko Malam Hamisu Hamir irin yadda suke taimakon al'umma, irin su Munzali Mazab, ga irin su Alhaji Sani Isa, ga irin su Alhaji Salisu Zambadu, suna taimaka al'umma, irin su Alhaji Dan Yaro su Sufaye suna taimakon al'umma. To 'yan kasuwa su yi koyi da waɗannan bayan Allah.
Matashi Ilyasu Koki kenan, ɗan kasuwa mai taɓa harkokin siyasa a Najeriya. Matsalolin dai sun zama 10 da 20 domin ba ga iya fannin tattalin arzikin gwamnati da jama'a da kullum yake rushewa ba, hatta ɓangaren tsaro matsala ce mai zaman kanta da take ci gaba da bijirowa a kullum, duk kuwa da ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi na daƙile ayyukan 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane. Fatan shi ne Allah ya kawo mana ɗauki, ya zamana mun ga Najeriya irin wacce muke fata a gobanmu da goban yaranmu masu tasowa, ya zamana masu mulki sun ɗauki tsarin mulkin a matsayin gwadabe na yi wa jama'a hidima ba azarta kawunansu ba, ya zama Najeriyar ta koma kan matsayinta na jagorantar ƙasashe masu kwarjini da kima a nahiyar Afirka, kuma ya zamana alkawarin da shugabanni ke yi ya bayyana ƙarara a ayyukansu na yau da kullum ta fuskar samar da makoma mai kyawu a tsarin daidaito da adalci tsakanin dukkanin ɓangarorin wannan ƙasa. Amin. Gabanin haka dai dole za a ci gaba da gungurawa ana addu'a da gyara halaye, kuma yadda zamanin ke juyawa hakanan za mu ci gaba da shelantawa, wala Allah watan wata rana matsalolin su zama tarihi. Da wannan ne za mu dawo dandamalin siyasar jihar Kano, wacce kamar yadda aka sani tun bayan samun nasarar jam'iyyar NNPP a kotun koli, mabiya da dama suke ta shigowa domin taya juna murna. Ko da ƙungiyar matasan Gandun Albasa sun shirya taron taya murna tare da yin addu'o'in neman ɗauki daga mahalicci ya yi riko da hannun gwamna, wanda cikin waɗanda suka halarci wannan taro akwai babban mataimaki na musamman ga gwamna akan harkokin yaɗa labarai kenan, Honorable Bashir Sanata.
Ya yi tsokaci.
Muna gode wa'annan matasa da suka yi kaifin tunani na haɗa wannan gangamin taro. Mu gode wa Allah don ya daɗa riƙa mana wannan abu da ya mana, wanda neman arziki wahala ne da shi. Haka in an samu arzikin, riƙe arzikin shi ma wani abu ne nan ma mai zaman kansa, wanda da yadda Allah yadda al'umma suka fito suka zaɓi wannan gwamnati da zato da kyakkyawan fata, in Allah yadda wannan gwamnatin za ta fidda marar ɗakunya, wanda kowa ya gani ya san wannan ƙungiya ce ta 'yan fanica, ma'ana masu haɗa abin da ya shafi gadaje da abin da ya shafi kafinta gaba ɗaya, suka zo suka haɗa wannan gangamin taro domin su gode wa mai girma gwamna kuma su taya murna kuma domin a yi nishaɗi a gode wa Allah. A baya an zo an ba su dama da za a yi auren zaurawa, sun kera gadaje, sun yi kujeru, sun yi kayan ɗaki na amare, wanda wannan ya sa ba su manta ba suke so saka alkhairi da alkhairi.
Honorable Bashir Sanata kenan, babban mai taimakawa gwamnan Kano kan harkokin yada labarai. A yayin da suke shimfiɗa mulki, idan ba a manta ba, a ƙarshen makon jiya jagoran jam'iyyar APC a Kano kuma shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya shigo Kano ya gudanar da taron masu ruwa da tsaki tare da sanar da su umarnin da shugaban ƙasa ya bayar na kiran abokanan hamayya su shigo cikin wannan jam'iyya tasu, musamman ma dai samun daidaito da sulhu tsakaninsu da 'yan Kwankwasiya. Duk da kalaman tsohon gwamna Gandujan sun karaɗe shafukan sada zumunta na zamani, amma dai akwai buƙatar mu wa masu sauraro domin samun damar yin sharhi.
Kada ka ji tsoro idan wani ya zo cin arziki a gidanka. Ai mai shi shi yake da abin bayarwa. Mara shi shi ne mai neman gurin shiga. Saboda haka muna kiran jam'iyyar NNPP kayan gwari don kada ya riɓe, a kawo shi inda za a sa yi cikin firji, su dawo cikin jam'iyyar APC. Kuma kamar yadda na gaya maku, ko kai ɗan ƙaramin jam'iyya ne, ko kai ɗan babban jam'iyya ne, ko kai jagora ne, in dai ka shigo jam'iyyar APC to ga kakanka.
Waɗannan kalamai na shugaban jam'iyyar APC dai sun tunzura da dama daga cikin mabiya Kwankwasiya, wanda ita kanta gwamnatin ta bakin mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa, idan ba a manta ba, sun yi watsi da wannan kira, suna masu cewa a kwararo suka ji kiran kuma a kwararon suka bar shi. Su ma wasu daga cikin mabiya irin su Sani Baleriya Sani Mai Nage sun zo domin ƙarawa da ban makuba.
Kantoma Abdullahi Umar Ganduje a kwararo izo ya gaya mana wannan zance, kuma mun gamsu. Sunusi Bature Dawakin Tofa, Allah ya saka ma da alheri. Mu yan Kwankwasiya mun gode wa Allah tunda mun ratsa ku da ku da Kantoma Abdullahi Umar Ganduje a 2019 a gama, sai da muka sa Kantoma Abdullahi Umar Ganduje ya ɗau kwanan siminti mu yan Kwankwasiya, to mun gode wa Allah. A 2023 muna so mu ƙara gaya muku a ruwa, ku sani Sunusi Bature Dawakin Tofa ya wuce sa'anku, mu ne warki daidai da ƙugunku. Kar ku manta a ruwa daman Kantoma Abdullahi Umar Ganduje ya gaya muku kun kasa ganewa, mu 'yan Kwankwasiya kar ta san karne.
Matashi Sani Baleriya Sani Mai Nage kenan, lakabin mai manjagara, ɗan Kwankwasiya a jihar Kano. Sai dai kuma idan muka koma kan wancan taro na masu ruwa da tsakin APC, da alama fa ta yiwu auren dole ake shirin kullawa tsakaninsu da 'yan Kwankwasiya. La'akari da wasu kalamai da ke fita daga bakunan wasu jagorori, cikin kalaman Abdullahi Abbas, shugaban APC na Kano, a harabar wancan taro, mun ji yana cewa akwai 'ya'yan ƙungiyoyi da suke a shirye ko ina Ganduje ya sanya kafarsa suna tare da shi.
Shugaban jam'iyya, wa'annan 'yan ƙungiya 'yan halak malak ne, suna tabbatar maka duk juyin da kai, duk halin da aka shiga suna tare da kai. In kana APC suna APC, in baka APC ba ma APC. Haka ne? To duk abin da ka yanke mana, duk abin da lauje ya yanko ciyawa ce, muna tabbatar maka muna tare da kai 100% Ko me za a yi, ko da juja a yi, ko a haɗu ko kada haɗu, ba ruwanmu, kai ne kai muke yi, kai ne haɗuwanmu, kai ne haɗuwanmu.
Honorable Abdullahi Abbas kenan, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Wannan dai a wajen wasu lissafin siyasa ne wanda zai iya samun tasgaro idan aka ce ya ci karo da umarnin manya. Amma idan ba haka ba, wasu sace wai ina ma ruwan biri da gada ne. Tunda dai NNPP ta ci nasara a kotu, muddin da ya ba tabbatuwar wancan zargi na cewa an yi ban gishiri ne in ba kamanda ba daga sama, mai jam'iyyar za ta je ta yi cikin jam'iyyar APC, jam'iyyar da madugunsu ya riƙa aibatawa a lokuta mabambanta a baya.
To amma da yake lissafin ya fi gaban tunani ko nazarin magoya baya da kuma abin da zukatansa ke so, hakanan za a ci gaba da jiran tsammanin mai faruwa ta fuskar karɓar umarni tsakanin waɗannan jagorori, wadda faruwar wannan sulhu da zaunawa inuwa guda tsakanin ɓangarorin biyu zai iya kawo wata sabuwar kaɗawar guguwar siyasar a shekarar 2027 idan ma auren ya yi ƙarko kenan. Lokaci dai shine zai fayyace komai, wanda gabanin haka yanzu za mu ci gaba da jin tsokacin mutanen. Sanusi Mustapha ɗan Alhaji Malamawa daga Gwarzo ya zo domin taya 'ya'yan Kwankwasiya murna.
Muna godiya ga duk wanda suka yi mana addu'o'i daga faɗin jihohin tarayyar Najeriya har mara ƙasashe makwabta. Allah ya karɓi addu'ar mu. Kotun koli ta ceto rayukan al'umma miliyan sama da 20 da ke zaune a jihar Kano, wanda ci gaba mai dorewa na zaman lafiya da harkokin bunƙasa tattalin arziki ya tabbatan Allah yadda.
Mutanen Malamawa kawai fatan alkhairi za su yi, ba sa da buƙatar wani abin da za a je a musu na aiki.
Wanda muna da buƙatar makarantar sakandare da muke da ita a Malamawa, Junior Secondary School ce. Muna buƙatar block. Muke sa ran wannan gwamnati mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf za ta tabbatar da gina makarantun firamare, ƙarin block da sakandare. Muna roƙon an tashi wannan ayi a garin Malamawa. Kuma alhamdulillah, ƙarya fure take bata 'ya'ya. Ina so amfani da wannan dama domin kira ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, kansoli su ne suke fara sata tun daga ƙasa, su 484 za su kammala wa'adin mulkin sa a wannan karo. Muke kira ga wannan gwamnati mai albarka da ta dube su da idan rahama, ta biya su haƙoƙin su waɗanda shekara ukun nan ya kamata a ce an biya su haƙoƙi da yawa. Shi Ganduje ya sallama kanshi, amma sun ƙyale kansoli a ruwa.
Matashi Sanusi Mustapha ɗan Alhaji Malamawa kenan, ɗan siyasa a yankin ƙaramar hukumar Gwarzo. Da yake ya taɓa tsarin gaisuwa gami da roƙon iri, su ma mutanen ƙungiyar Kuje, wato Kuntau unguwar Jakada ya Madawa AMB, sun leƙo wannan fili ta bakin shugabansu Abubakar Lawan, suna jinjinawa gwamnatin bisa fara aikinsu na Kuntau, wadda suka ce ya daɗe yana ci musu tuwo a ƙwarya.
Wanda kimanin shekara 8 kenan muna ta bin gwamnatocin baya domin a yi mana wannan aiki, Allah bai kaddara ba. Sai yanzu gashi an zo an kawo kayan aiki, kai har ma an fara karce wannan kwalta tun daga wato Dore Karama ƙarshen waya har zuwa ƙarshen Kuntau. Wannan aiki gashi alhamdulillah muna cike da farin ciki da fatan alkhairi da kuma addu'a ga wannan gwamnati, Allah saka da alkhairi.
Idan an muku wannan aiki, wani ci gaba zai kawo yankin naku?
Ba ƙaramin ci gaba zai kawo ba. Wannan aiki zai kawo mana ci gaba na ainihin wato al'umma da yadda muke samun matsalar rashin kasuwanci. Yanzu ba a shigowa unguwan nan saboda rashin hanya mai kyau. Kasuwanci mu zai bunƙasa, makaranta kuma al'umma za su samu zama lafiya, kuma za a samu shiga motoci. A da ko masu adaidaita sahu ba sa shiga.
Alhaji Abubakar Lawan kenan daga unguwar Kuntau a birnin Kano. Tunda yake mun shigo fagen masu yabo da godiya, shi ma Malam Adamu Abdu Tudun Wada ya leko domin yaba wa wakilin suna majalisa Honorable Hassan Shehu Hussein bisa yadda ya ce ya ɗauki nauyin karatun wasu ɗalibai a yankin suna ƙaramar hukumar Nasarawa.
A sani na tun 78 nake siyasa zuwa yau, wallahi tallahi ba a taɓa yin irin wannan ba. A yi abin a fili, a zahiri, a bayyane, a tara jama'a kamar yadda ya tara 'ya'yanmu maza da 'yan mata. Ya kuma kwamiti, babban kwamiti masu adalci, ya haɗa su masu ilimi wanda suke tantance yaran nan. Alhamdulillah, abin yana da armashi, abin ya yi kyau. Mun gamsu ƙwarai da gaske da wakilcinsa saboda yana da mataimaka, matallafa a mazaɓu daban-daban da kuma babban kwamiti na gidansa wanda yake ƙarƙashin jagorancin ita Hajiya Amina Barista Garba da kuma sauran 'yan uwanta irin su Muhammad Ali Tudun Wada, su Ado Rosi Kawaji, su Abdulmalik da sauransu, sun ba da gudunmawa ba karama ba akan wannan al'amari. Kiran da zan yi da ɗaliban da suka amfana, su yi ƙoƙari su yi abin da muka yi, kar su ba mu kunya.
Malam Adamu Abdu Tudun Wada kenan daga ƙaramar hukumar Nasarawa. Hakanan shi ma mai neman takarar shugabancin ƙaramar hukumar Tarauni Honorable Sadiq Ado Ahmad ya kai wata ziyarar tallafawa harkokin ilimi zuwa makarantar mata ta Fatima Muhammad da ke Gyaɗi-Gyaɗi, wanda a wajen ya bayar da gudunmawar kayan koyo da koyarwa har ma da bancina da kuma audugar mata. Ko me ya janyo hankalinsa wajen kai ɗaukinsa ta wannan ɓangare?
A iya saninmu a Tarauni Local Government babu wata makaranta da ta tara 'ya'ya mata masu yawa irin wannan makaranta. Idan ba ta zo na ɗaya ba, za ta zo ta biyu. To saboda haka wannan makaranta ba ƙaramar makaranta ce da ta cancanci a dube ta ta kowane irin ɓangare a tallafa. Zan yi amfani da wannan damar na yi kira mutane 'yan uwan wanda suka karatu da sauƙi, ƙalubale ne a gare mu da ya kamata mu zo mu haɗa hannu domin mu tallafi wannan tsari na ilimi.
Kammala jawabin mai neman takarar shugabancin karamar hukumar Taraunin a NNPP Honorable Sadiq Ado Ahmad, sai muka ji ita ma shugabar makarantar ta Fatima Muhammad tana yin jawabin godiya.
Wannan kyauta da ɗan takara i kawo mana hoɓɓasa ne da mu da kuma ɗalibanmu. Makarantu suna neman ɗauki ga shugabanni. Gashi matashi kuma ya duba makarantar nan tana ɗaya daga cikin makarantun da zai kawo wannan tallafi. Muna godiya, muna fatan Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya baka abin da kake nema.
Ya riko da hannayenka, ya baka ikon yin adalci, kuma a dubi makarantar nan. Idan zaka duba katangar makarantar tana da matsala. Shekarun nan da aka ɗauka ba a samu waɗanda Allah ya ba iko su zo su gyara ba, amma kai na sani in Allah ya yarda zaka yi wa makarantar nan katanga kamar yadda ka kama da taimakon wannan kayan aiki da koyo da koyarwa.
Shugabar makarantar mata ta Fatima Muhammad da ke gyaɗe-gyaɗe a yankin ƙaramar hukumar Tarauni. A yayin da masu neman takarar shugabancin ƙaramar hukuma ke wannan hidima, su kuwa zababbu da ke shirin yin bankwana da gadon mulki irin su Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa na Kumbotso, jiyo shi muka yi yana ba da tallafin kuɗi ₦500,000 ga makarantar Ahlul Baiti Islamiyya tare da bayar da shadda da atamfofi ga ɗalibai gabar da suke saukar karatun Alƙur'ani mai girma.
Yau ga 'ya'yanmu har su 40, Allah subhanahu wataala ya musu wannan babban baiwa ta Alƙur'ani mai girma. Ina so yin amfani da wannan dama in gode wa shugabannin wannan makaranta da malamai da iyaye wanda suka tsaya tsayin daka aka ba wannan yara ilimi, kamar yadda wasu suka samu suka yada har kuma kuka samu a yanzu, kuma kamar yadda kuka samu ku yada shi zuwa gurin 'yan baya, kannan ku da 'ya'yan ku. Bayan na ƙara gode wa shugabanni da malaman wannan makaranta, to ina kira a gare su da su ƙara tausaya wa iyayen yara, duba da yanayi da ake ciki na rayuwa. Rayuwa ta yi tsada, kun sani ilimin nan ba abin da ya fi.
Honorable Hassan Garban ƙauye Farawa kenan, shugaban mulki na ƙaramar hukumar Kumbotso. Idan muka sake komawa cikin jam'iyyar NNPP da kuma masu hidimtawa jama'a a wakilai da zababbu, shi ma Hussaini Aliyu Kabuga ya ce akwai buƙatar ya fara neman yafiya daga sanatan Kano ta tsakiya Rufa'i Sani Hanga da magoya bayansa bisa yadda ya yi musu gurguwar fahimta a batu na sauke amanar wakilci.
Ina neman yafiyata a gurin masu girma mutanen da suke a gidan Rufa'i Hanga. Ban san cewar mai girma sanata Rufa'i Hanga ya fito ya yi abubuwan da suka kamata a Kano ta tsakiya ba. Sai da mai girma Alhajiji na Goda da shi da Ibrahim Ma'azam sanata suka ɗauke ni a cikin motarsu suka dinga yawo da ni. Duk inda aka je da ni sai a dinga nuna min abin da mai girma sanata Rufa'i Hanga yayi. Ko a iya nan gurin idan ka ɗauko tsohon gwamna Ganduje ka haɗa shi da mai girma sanata Rufa'i Hanga, babu abin da Ganduje ya in ba lalata jihar Kano ba.
A'a, kewayen da aka yi da kai a mota, da me da me aka nuna?
Alhaji, abubuwan da aka gaya min ba zan iya misalta maka su ba.
Aka gaya ma ko aka nuna ma?
Aka je aka nuna min mana, lokaci ba zai bani dama na gaya maka wannan ba. Muna ƙara roƙo Ubangiji Allah ka ƙara wa mai girma sanata Rufa'i Hanga lafiya, ya zo ya ci gaba da ayyukan alkhairi a Kano ta tsakiya.
Shikenan, kalubalantarsa da kake cewa asara ce ka da daga
Daga yau na daina, dama rashin sani ne.
Injiniya Hussaini Aliyu Kabuga kenan, ɗan siyasa a Kano. Nan gaba kaɗan za mu leƙa jihar Jigawa domin jin tasu wainar da suke toyawa a yau. Amma kafin haka bari mu je ga wani dandalin taron ƙaddamar da aikin wata gada a mazaɓar Sitti da ke ƙaramar hukumar Sumaila, wadda tsohon ɗan takarar majalisar jiha na yankin a jam'iyyar SDP Suyuɗi Nasiru Ziyara ya ce zai yi musu domin sharewa jama'ar yankin hawaye, tunda dai zaɓaɓɓu sun gaza yi musu wannan aiki.
Kun gayyace ni na zo na ga wannan gada da ta karye wacce tsohon gwamna Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya gina ta.
Gaskiya ne, haka yake.
To kuma gashi ta karye tsawon shekara 6 ba wanda ya gyara.
Gaskiya ne, haka yake.
Kun gaya wa mai riga da stati?
Tabbas an gaya mai.
An gaya wa sanata Ino Giginya?
An gaya mai, yana can Abuja.
To ga Suwidi Nasir Ziyara ya zo, za a tada wannan gada, jama'ar Zamba da jama'ar Sitti, kai har mutanen Tudun Wada za su bi ta wannan gada.
Gaskiya ne, haka yake.
To saboda haka idan an kawo kayan aikin nan a tsaya a ijiye kayan nan a gidan digaci domin kar a samu matsala wajen ɗiban kayan nan.
Allah ya jagora. Insha Allah.
Allah yadda zan gina wannan gada, ku yi addu'a Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara.
Amin.
Honorable Suyuɗi Nasir Ziyara kenan, tsohon ɗan takarar majalisar dokokin Kano na Sumaila a jam'iyyar SDP mai alamar farin doki. Idan muka leƙa jihar Jigawa kuwa, wata sabuwar ƙungiya ce mai suna Jigawa ta ɗan Moɗi Media Forum ce ta bijiro domin tallata aikace-aikacen gwamnati da kuma kare manufofinta ƙarƙashin jagorancin uban ƙungiyar Honorable Bala Hamza Gada, wato mai taimakawa gwamna ɗan Moɗi kan harkokin majalisar dokoki. Har ma a lokacin shugaban ƙungiyar Sani Idris ɗan Kunkuru ke cewa nagartar mulki ta gwamna ɗan Moɗi ta sanya su bijiro da wannan ƙungiya.
Kuma wannan ƙungiya, mai girma barisa, ba da karen ta tsaya ba, ba dare ba rana za ta shiga lungu da saƙo domin tabbatarwa da talakawan jihar Jigawa, wanda ma bai jin rediyo, wanda bai shi da waya ta shafawa, zai san yanzu fa Jigawa sabuwa. Sannan kuma wannan ƙungiya tana wa mai girma gwamna godiya bisa ɗaukan mukami da ya bewa Honorable Barista Bala Hamza Gada.
Wannan mukami da ka bashi mukami mai a gurinmu mai amfani. Malam Umar na Dan Modi, kayi hangen nesa. Za ni tatar da mu je mu. Dan Modi, ina za ka aiki? Barista Bala Hamza Gada, ina za ka aiki?
Kammala jawabin Sani Idris ɗan kunkurin, sai muka ji shi ma Honorable Bala Hamza Gada, uban wannan ƙungiya, na yin jawabin godiya da kuma tabbatar da basu kowane irin haɗin kai domin ciyar da jihar Jigawa gaba a gwamnatance.
Ko me zai taimaki gwamnati da mai girma gwamna, shi ma a shirye muke, domin an yi gwamnoni daban-daban a baya, amma Allah cikin ikon sa ba mu taɓa samun gwamna mai kishi mai kuma alkawari irin wannan mai girma gwamna ba, domin duk abin da ya faɗa, insha Allah sai dai ku jira lokaci, malam zai cika. Saboda haka Malam Umar Namadi ba abin da zamu ce masa sai godiya. Al'ummar Jigawa a cikin ɗan ƙaramin lokaci sun fahimci wane ne gwamna Malam Umar Namadi, domin alƙawuransa da yayi na 12 point agenda, alhamdulillah, a cikin ƙasa da shekara guda al'umma sun gani a ƙasa abubuwa da dama. An taɓa ɓangaren noma, an taɓa ɓangaren ilimi, an taɓa ɓangaren lafiya, an taɓa ɓangaren taimakawa mata da matasa, dinka ba da empowerment ga ɗalibai da matasa da kuma masu buƙata ta musamman.
Honorable Bala Hamza Gada Kazaure kenan, mai taimakawa gwamna Umar Namadi Dan Modi na Jigawa kan harkokin majalisar dokoki.
Gautan faɗa da hujja, ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, a madadin Nasir Salisu Zango da ke jagorantar shirin da dukkanin abokanan aiki Salisu Baffayo, Adam Suleiman, Abdullahi Lawan Alhatu, Murtala Abdullahi Dan Subdu da Umma Suleiman, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku a huta lafiya daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.